Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. A ci gaban darasinmu da muke yi akan yadda ake creating na YouTube, yau za mu yi darasi ne akan yadda za ku ɗora bidiyo a YouTube channel. Idan ba ku manta ba, a darasin farko mun yi darasi akan yadda ake buɗe YouTube channel, sannan darasi na biyu muka yi akan yadda ake verify na channel, sai darasi na uku muka yi akan yadda ake saita keyword a channel, sannan darasi na huɗu kuma muka yi bayani akan yadda za ku ɗora banner, wato cover da kuma logo a YouTube channel ɗinku. Yanzu darasi na biyar shine darasi akan yadda za ka yi create, yadda aka ɗora bidiyo akan YouTube, wanda waɗannan guda biyar su ne mahimman abubuwa a YouTube, wanda idan kai wannan to za ka iya tafiyar da channel ɗinka. Sauran abubuwan kuma gyare-gyare ne wanda su kuma za ta iya yiwa mu kawo su a nan gaba, amma waɗannan ginshiƙai guda biyar shine ka buɗe channel, ka yi verify ta, ka saita keyword, ka ɗora logo, ka yi komai, sannan kuma sai ɗora bidiyo. Sannan kuma darasi na gaba kuma zai biyo bayan insha Allah. To bari mu je mu fara. Da farko dai, kafin mu shiga ga ainihin darasin namu, idan kai farkon zuwa ne, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, to sai ka yi mana like akan bidiyon, sannan ka yi share ɗinsa zuwa wasu domin su amfana. Hanyoyin ɗora bidiyo a YouTube hanyoyi guda biyu ne. Akwai hanyar da aka ɗora ta application na YouTube, sannan akwai hanyar da aka ɗora ta browser. Saboda haka za mu shiga mu nuna muku kowace ɗaya bayan ɗaya. Da haka yanzu da farko za mu shiga mu fara ta application, YouTube application. Idan aka ce YouTube application, wannan shine YouTube application. So sai mu shige shi kamar haka. Bayan ka shiga YouTube application kamar haka, to dama already ka riga da ka yi login ɗin Gmail ɗin naka wanda ka buɗe channel ɗin da shi. To wata channel ɗin ko kuma wata YouTube ɗin za ta nuna ma wannan alama a nan kenan za ka ɗora bidiyo, wannan alama da kuke ganin ta. Wasu kuma za ku ga wani plus a nan, daga nan ƙasa a nan an yi plus, sai ka danna wajen. Bayan ka danna a nan ne zai kai ka ka ɗora bidiyo. To amma wannan kun ga ga inda ta nuna mana, amma wata na gaya muku plus za ku ga a nan ko da kun rasa wannan ɗin kenan. So wannan tanda sun nuna nan, in za mu danna nan wurin kamar haka. Bayan ka danna, gashi ya nuna maka uploading a video. So sai mu danna upload a video. Bayan mun danna upload a video, zai kawo mu kan gallery ɗinmu, wato inda za mu ɗora bidiyo, inda za mu ɗora bidiyon da yake zai kawo mana bidiyon da suke kan wayarmu. Saboda haka sai mu zaɓi bidiyon da muke so mu ɗora. Saboda haka a yanzu zan shiga na ɗauki bidiyon da nake so in ɗora a ita wannan channel ɗin ne. Da haka yanzu misali ina son ɗora wannan bidiyo ne. So gashi na shiga kamar haka, na danna kansa. Bayan na danna kan shi ainihin wannan yanda ake nan inda zan ɗora bidiyo, to zai kawo min wuri kamar haka. Yawwa, nan wurin inda aka rubuta create a title, anan zan sa title na bidiyon, wato sunan bidiyon kenan. Misali wannan bidiyon wata ce mene, na manta dai ko na mene dai wannan. Misali kawai zan sa kalli wani bidiyon abin mamaki, kalli wani bidiyon abin mamaki. Misali na sa haka shine title. So nan description, anan za ka yi description ne, ka rubuta abin da ake, abin da ya danganci. Misali dai ka rubuta idan kun ji daɗin kallon wannan channel ɗin ku yi subscribe, ko kuma kawai ku mana subscribe, ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa. So abin da ka ga damar rubuta shi ne description, bayani akan bidiyon. Yawwa, sai abu na gaba nan publish, ai public. To nan public ɗin a public za ku bar shi. Wasu suna samun matsala sai su kai shi, sai su shiga gun, sai su canja, wai su zaɓi wannan. Kaga akwai wannan all list, unlisted. Wannan kun ga in aka sa wannan baya cikin jerin bidiyoyinka. Sannan akwai private. Idan ka sa private, only people you choose can view. Wannan kuma mutanen da ka zaɓa su ne kawai za su buɗe shi ba. Wannan kuma schedule, za ka iya yin schedule ɗinsa, ka samun lokacin da zai ɗora kansa da kansa. Yawa, amma abin da kawai wannan publishing a nan shine, kun ga idan kun lura an sa anyone can search for and view, zai yi searching, kowa zai yi searching sannan ya yi viewing ɗinsa. To iya waɗannan abubuwan iya su kawai za ku yi, shikenan. Publish, description, title. Bayan ka danna ka gama, to sai ka danna next kamar haka. Bayan ka danna next, zai kawo maka wuri kamar haka, sai ka danna uploading. Da zarar ka danna uploading, to bidiyon ka zai fara uploading. Zaka gan shi in notification YouTube ɗinka a buɗe yake, zaka ga daga nan sama ya fito. Idan ba buɗe yake ba, daga nan idan ka lura akwai library, sai ka danna. Bayan ka danna anan zai kawo maka YouTube ɗin anan, gashi nan zai kawo ma misali. To gashi nan yana uploading, yana uploading, gashi nan. Saboda haka bana so ma na ɗora shi, ko dan bari in bar shi kawai.
Ya zo 70, ya zo 72, 78, 82. Gashi nan zai gama da ya je har 100, 100 kenan. Za mu jira har sai ya gama. Yawwa, processing has started. Zai yi processing. Yawwa, yanzu gashi nan ready to watch, bidiyo ya riga ya ɗoru. Yawwa, to wannan shine yadda ake ɗora bidiyo ta YouTube application. Yanzu bari mu koma mu je mu cikin browser mu nuna muku yadda ake ɗora bidiyo ta browser. Amma duk wanda ka ga ya fi sauƙi ta shi za ka yi. Za ka yi amfani ta application, duk wanda ka yi duk ɗaya ne, ba wata matsala. Da haka yanzu za mu shiga ta browser mu, sai ka shigo browser da kake amfani da ita, sai ka shiga YouTube. Yawwa, bayan YouTube ya buɗe kamar haka. Bayan YouTube ɗinka ya buɗe kamar haka, to yanzu sai ka zo daga nan wurin wannan hoton logon naka, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi zai searching kamar haka, zai buɗe. So sai ka shiga inda aka rubuta your channel, sai ka shiga. Yawwa, bayan ka shiga your channel zai buɗe maka. Gashi nan, nan inda muka yi abubuwan nan ɗazu, ai na wancan darasin, sorry. Yawwa, to a nan sama nan ga wata 'yar kifiya nan, bari mu yi zooming ku gani. Yawwa, a nan ga wata kifiya nan, idan kun lura wannan kifiyar ga ta nan, kun ga rubuta upload, to sai ku taɓa ta. Nan a nan ake uploading kenan. Yawwa, to za mu jinkirta dai ya ɗan buɗe. Yawwa, to bayan ya buɗe, kun shiga wurin ya buɗe, to gashi nan ya kawo ku inda ake uploading nan, a nan ake uploading, sai mu yi haka. To gashi nan, nan in za ka yi select ne ta nan, in za ka yi ta nan ne, to in misali ka danna nan wurin kamar haka, to zai kawo ka inda za ka ɗauko bidiyon. Yawwa, idan nan ma ka danna shi ma dai zai kawo ka ne, saboda haka sai ka duba ina bidiyon naka yake, zai kawo ka gallery na wayarka kenan. Misali sai ka shiga ina yake abin naka, sai ka danna. Misali downloads, yana download ne misali. To ya danganta da yanayin yadda wayarka take. To bari dai mu shiga nan. Yawwa, misali mun zaɓi wannan. To bayan ka zaɓo shi, to zai zo kamar haka. Yawwa, gashi nan zai buɗe kamar haka. Yawwa, to kun ga nan wurin a nan za ka sa title kamar yadda aka yi na farko kenan a wancan na wannan kenan na application. Sai ka goge wannan, sai ka rubuta title ɗinka. Ka goge shi ka rubuta title ɗinka. Misali ya wani buɗe ma babba. Misali kalli, kawai dai misali ne, bari kawai a bar shi haka nan. Yawwa, to bayan ka rubuta title nan wurin kuma gashi nan description, sai kai description kamar da yanda ake ɗora na application shi ma haka. To shi bambancin sa da nan, nan zaka iya ɗora thumbnail. Idan aka ce thumbnail, thumbnail shine hoton da zaka gani a YouTube. Akan YouTube zaka ga idan ka shiga YouTube zaka ga hotuna na jan hankali ko wani abin dai. Amma kuma idan ka shiga main bidiyon sai ka ga ba shi ba ne. To wannan shine thumbnail. Saboda haka shi ma darasi ne mai zaman kansa za mu yi shi. Za mu tsallake shi yanzu kawai. Za mu wuce mu je can da su wannan playlist ɗin. To bayan ka zaɓi description da komai da komai ka yi, ka sa wannan abubuwan, sai ka duba daga nan wurin ga inda aka rubuta next kamar haka nan kenan. Sai ka danna next ɗin nan. To yawwa, sai ka danna next ɗin nan kamar haka. Yawwa, nan dole sai ka zaɓi wannan. Wai yes, This video is made for kids. Wai bidiyon ya danganci haka yara ƙanana. Idan bidiyon ya danganci yara ƙanana, to sai ka zaɓi nan. Idan bai danganta ba, misali bidiyon ya wuce ajin yara ƙanana su kalla, sai ka danna nan, "It is not made for kids." Misali ya wuce wannan, in ya cancanci yara ƙanana su wannan, to sai ka danna nan ne. Dole sai ka yi choosing na nan, shi yasa ka ga gun yayi ja, ba su ba mu damar yi next ba. Misali ya danganci yara. Idan bai danganta ba, sai ka danna no. Yawwa, to misali bai danganta ba, ba ka so yara ƙanana su buɗa, to sai ka danna next. Yawwa, bayan ka danna next, to zai kawo ka nan wuri kamar haka. Nan za ka iya shiga ka ɗora ɗan wani ɗan short video ko ɗan wani abun ɗan ƙarami dai wanda zai iya fitowa a ƙarshen wannan ɗin, a ƙarshen bidiyon. Gashi nan suka ce "Promote related content at the end of your video", wato ka ɗan sa abin da zai ɗan sa talla ko wani abin dai. Wannan dai gaskiya sai kun ɗan yi sa a channel za ku fahimci wannan. Wannan ba kowa ne yake amfani da shi ba. Misali za ka iya saita add screen, abin da ake saita add screen kenan. Idan ka ɗora bidiyon, sai ka zo ka yi wannan setting na add screen ɗin. Sai kun ɗan yi nisa a YouTube dai. Sai ka ɗan yi nisa sosai saboda, amma dai yana da amfani, ya kamata ma ku yi amfani da shi. Idan da bidiyo da yawa a cikin channel ɗin naka, to idan ka shiga import from video nan, shine zai ɗora ma ɗan guntun wani bidiyo daga bidiyon ka. Idan kuma add ka shiga, za ka shiga ka ɗauko wasu bidiyon da suke kan channel ɗinka. Idan kun lura a cikin YouTube, idan kuna kallo, wani lokacin da kun zo ƙarshen bidiyo ya ƙare, sai ku ga an sako muku ɗan tallar bidiyo daga cikin wani bidiyon. To wannan shine amfanin wannan kenan. Kun ga ba ma shi mun zo gaba nan mun muku bayanin sa. Wannan bidiyo da ku ga an nuno a ƙarshen bidiyo, a ƙarshen bidiyo ku ga ɗan wani bidiyo ɗan ƙarami a cikin wani waje, wanda kuna gama kallon wannan, in kun ga dama, in wancan ya burge ku, sai ku ga kun danna kansa kun buɗe. To shi ne yanda ku ɗora. Nan import from video, idan daga wannan bidiyon kuke so a yanka a sa muku, to sai ku danna nan. Idan kuma daga add kuke so ku ɗauko shi daga kan wayar, daga kan wasu bidiyon naku, to sai ku shiga add. Saboda kun san sabuwar channel ce, ba bidiyo ko ɗaya banda wancan, ba sai mun gwada ba. Sai kuma nan wajen card ɗin nan, shi kuma wajen da ku ɗora, idan kuna kallo a YouTube shi ma za ku ga kuna cikin kallo ga wani ɗan rubutu daga san an rubuta suggested, sai ku ga bidiyo an rubuta bidiyon da ya danganci wannan. To shi ma nan ta nan ake ɗora shi dai. Shi ma dai darasi ne dai duk masu zaman kansa. Insha Allahu dai a gaba za mu yi, amma dai tun da gashi mun nuna muku wajen, daga nan ma za ku iya yi. Yawwa, so bayan kun yi wannan, sai ku danna next ɗin nan. Yawwa, to da kun yi next, to anan kuma sai ya kawo ku. Kun ga akwai private, akwai all list, akwai public, sannan kuma akwai schedule, kamar dai yanda aka yi a wancan. Saboda haka sai ku bar shi a public, gashi nan public. Amma idan kun bar shi ma nan, gashi nan, nan dama a public yake, save ko public. To idan a public ma yake, to sai ku bar shi. Idan kuma ku sake zaɓa ne, sai ku zaɓa. Misali mun zaɓe shi a public. Sannan nan schedule nan duk za ku bar shi, sai ku zo nan finish, sai ku danna. To mun danna finish. Yawwa, yanzu haka bidiyon mu har ya ɗoru. Saboda haka ga link da suka bamu. Idan muna so za mu yi share ne, to sai mu yi share sa, gashi nan. Za mu iya danna nan sai mu yi copy. To wannan shine hanyar da ake ɗora bidiyo ta browser. Mun nuna muku ta application ɗin ta browser, amma kuma kamar ta application ya fi sauƙi, ko kuma duk wanda da ya muku, wanda kowa ya fi ganin sauƙinsa, zai iya amfani da shi ya yi. Ƙarshen wannan darasi kenan, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Na gode, Allah ya sa mu dace, sai kuma mun haɗa darasi na gaba insha Allahu.